Turƙashi, sananne a masana'antar Kannywood kuma fitacce a masana'antar ta Kannywood ɓangaren waƙa, wato Naziru Sarkin Waƙa, ya fito inda yake kaca-kaca ga masu aikata laifi a TikTok wanda suke kafe hoton mutum ko gwamna ko wani babba dai wanda ba sa'ansu ba da aibata shi ko zage-zage gami da shi, inda Sarkin Nazirun ya yi alwashin cewa duk wanda ya sake ya biyo ta layinsa to a shirye yake da ya ɗauki mummunan mataki. Sarkin ya fito ne cikin kausasan kalamai, amma ba tare da ɓata lokaci ba yanzu zan kai ku zuwa bidiyon. Amma kafin nan muna roƙo, idan wannan shine farkon zuwan ku, daure ku danna mana alamar subscribe, ku danna ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne YouTube za su ringa sanar da ku dukkan sababbin bidiyon mu da zarar mun ɗora.
Abu na ƙarshe shine ina so mutane su sani a manhajojin nan da ake amfani da su, ni na fi son Instagram saboda shi yana da ƙarancin irin waɗannan mutanen wanda ba su da fahimta, wanda kuma su tarbiyya ba ta ishe su ba. Saboda duk wanda zai zo ya bad comment a ƙasan account ɗin wanda ya girme shi, so ba shi da tarbiyya gaskiya, a gaya muku gaskiya. Kuma ni ina gaya muku wallahi ina nan da irin wannan abubuwan. Yau gobe kana nan kana nan da account ɗinka tun kana ɓuya, wataran za ka buɗe har ka sa alamar da zan kamo ka, wallahi sai na kamo ka. Bakance nake yi dan ma kan ma in fasa. Kuma wallahi wani lokacin sai na waya na gaya wa mutum, ku tambaya duk wanda ya zo ko mata, sai na waya na gaya masa wallahi sai na yi shari'a da kai, sai kuma na kamo mutum. Yawwa. So ni abin da nake gani shine in mutum ya gaya ma gaskiya, za ka ga manya in za su faɗi gaskiya, su kamar malamai ma, za ka ga sai sun haɗa laifin da ake yi sai su faɗi gaskiyar a kansa. Ba za ka ji sun kama sunanka ba. Saboda me? Ko da kana irin laifin ko kuma ko da laifin na yara ne, ba za su ce wane wane, saboda me? Su ja girman su. To kai sai ka ja yarantarka. In ka ga irin laifinka ne ka canja, in za ka canja, in ma ba za ka canja ba kawai ka ci gaba da laifinka, ba sai ka yi magana ba. Amma ka kama sunan malami ka gaya masa magana wai kana neman followers, kai wani mahaukaci ne. Kun ga wannan baƙin gashi? To ka nemi abin da zai taimaki rayuwarka tun kafin fari ya fito. Duk abin da za ka yi ka yi, amma ka tabbatar mai kyau ka yi. Kai za ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon mahaukaci, ka zo ka tara mabiyan da suna ma kallon shashasha na me? Ka tara mabiyan da suke ma kallon mai mutunci. In mutum bai ma magana ba, ba da kai yake ba, ko da irin laifin kake ka canja. Haka Allah ya ce, fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, tanfa'ul mu'minin. Amin. Idan ana kira, shi kira masu imani yake me ake cewa amfana. So in ka ji za a yi nasiha, ka ji kai an shiga rayuwarka an ɓata ma suna, to wallahi ka binciki imaninka. Wani ya ɗan sa hoto yana ɗan yin wa'azi, ana ɗan faɗakarwa, to in ba a yi kiran ba nufin ku saboda ku laifinku, ko kuma in kai magana za a zazzage ka, kawai sai ka daina kiran mutane. Ku daina wannan. Ko a ce ka daina magana saboda ka a zage ka, ko a ce ka cika magana saboda ka faɗi gaskiya. Babu wannan, ba magana ba ce. Tunda Allah ne ya ce a tunatar. Duk sanda kuka ga abin da ya kamata ku tunatar, ku tunatar. Duk wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Allah ya samu dace. Ina ba mutanen da suke ganin in an zage ka shawara, hakan ne, duk haka muke. Za a zo a baka ka kama yaro, iyayensa su ta zuwa gidanka, a zo a riƙe ƙafarka, a ta buga gababan mutum tun daga gate ya to har nan a durƙushe, ko babarsa ta dunkushe. Kai wannan bai ishe ka, wannan bai ishe ka izina ba, kai bai ishe ka ma ɓacin rai ba, a ce wanda ka zaga shi kuma babarka ko babanka ya zo ya durƙusa yana ba shi haƙuri. To mutane mu daure, ko an ba mu haƙurin mu fincike kawai, mu ƙyale, mu ƙure shari'ar, mu ƙure shari'ar. Ai mutanen gani suka yi ba a ɗaukan mataki, shi yasa suke haka. Da ƙyale mutum muke kawai, in yayi zagin ka ƙyale shi, ba shi da duniya. In taƙama yake da likes da followers da sauransu, zai ga ya daina samu, saboda me kai masa ya zage ka? Shi kuma Allah baya zalunci. Kawai.
Kawai ka ba mutum shawara, wani ya fito ma ya ma sharri, ya gaya ma abubuwan da kai a rayuwarka na laifi da baka taɓa yi ba. Wannan mugunta ce. Kuma a social media za ka ji wani malami ko irin matasa masu ilimi haka za su sa bidiyon hoton mutum suna ba shi shawara, sai a yi ta zagin su, wai nan ba wajen wa'azi ba ne TikTok. To yanzu TikTok ba wajen wa'azi ba ne ba, ku da kanku kuke faɗa. And then kuma wasu suna complain cewa ba na bin kowa sai mutum ɗaya. Abin da ya sa na buɗe account a TikTok farko, na buɗe shi ne saboda kada a yi account da sunana a zo a cutar da mutane, a dinka chatting da su ko ana wani abu ko ana wani abu makamancin haka. Shine dalili. And then ka bi wancan, ka bi wancan, wannan kuma sai wanda ka ga ya kamata ka bi sai ka bi. Akwai hukunce-hukuncen da suke sa ka bi mutum. Shi ma na ga ana ta magana ne, shi yasa na yi magana. Don haka kuma yana ba ku dama ma mutum ku fito min da mutum ko 100 kuke so, ku ce da wani da wani da wani, sai in bi su, ba matsala. Wannan ina bi bin ku ne ma saboda muhimmancin masoya. In kuma masoya na ba su fito da wannan ba, shi kenan, ku bar ni a haka. Su masoyan na sun yarda su accepting ɗina a haka, then kai me naka a ciki? Shawarar da nake ba ku, ku daina, don girman Allah, kowanne ya yi harkarsa. Ku daina zagin malamanku, ku daina gaya wa na gaba da ku magana wanda ba ruwanka da shi. Don Allah ku daina zagi. Na rantse da Allah, ni dai na gaya wa iyayenku, duk wanda ya ƙara yi ya zo gabana, Allah sai na ƙure shari'a. Me shi na ƙure shari'a? Sai na ɗau matakin da gwamnati ta ɗauka akan wanda ya wannan laifin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sako zuwa ga Naziru Sarkin Waƙa. Yanzu ina cikin tafiya sai na yi karo da bidiyon ka kana faɗin cewa wai za ka sa a kama mutum idan ya zage ka ko kuma wani abu. Kai Naziru, barin gaya ma, kai kake shiga sabgan da ba ruwanka. Ka ce wai ba za ka gani ka yi shiru ba, a ce ka gani ka shiru. Haka zalika wanda ka taka shi ma ba zai shiru ba. Daga an yi magana ka ce wai kai za ka sa a kama mutum, wai wani bin sai ka ma yi waya da mutum ka ce za ka sa a kama shi. To dan ka yi waya da ni ka ce za ka, ko dan ka yi waya da wani ka ce za ka sa a kama shi, kamun banza. Ka min ka sa a kama shi dubu, an kama dubu kuma an sake su. Dole ne mu gaya ma gaskiya. Wallahi da a arewa babu wani mawaƙin da muke jin shi da shi muke son shi irin ka. Amma daga baya ka zo kana shiga sabgan yara, sabgan da ba ruwanka. Mutane muna mining, ka zo kana kushewa, kana nufin mu ba za mu ji zafi ba kenan da ba za mu kitanka ma ba. A'a, in kai dole a maka wallahi.